Masu kallon mu, sarkin yaƙin mawaƙan damben gargajiya kenan a Shafa Mai Waƙa, gashi nan yana kiɗa, ga kuma yaransa nan da su Waziri da su babban yaya, ga dai su nan. Masu kallon mu, ga dai hotuna nan ana ta ɗauka. To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan tsakanin Autan Shagon Bisin da kuma Autan Arma. To masu kallon mu, ga wasa na kuma yanzu an take tsakanin Garkuwan Bahagon Shagon Alabo da kuma Dogon Abu Malumfashi. To ga dai wannan wasa nan tsakanin Garkuwan Bahagon Shagon Alaban da kuma Dogon Abu Malumfashi. Ga ciyaman nan na wannan ƙungiya, wato Bature Maye, kuna jin abin da yake faɗa. Bature, kake ganin wannan wasa da kuma wannan ajo da ake yi a wannan gari na birnin Duku na Raban Ebola?
Ajo ne ake yi wanda ba a taɓa yi ba.
Na'am. To masu kallon mu.
Ka san Idan suka taho Katsina, za a masa ajo a karrama su.
Na'am. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Za a masa ajo a karrama su.
Gaskiya ne.
Kuma mutane suna soyayya gare su. Saboda haka muna damban, muna ajon mu Bahagon Ebola. Muna cikin annashuwa da jin daɗi, za mu tashi laya in Allah ya
To masha Allah, kun ji maganar da shi ciyaman din yayi na wannan ƙungiya, Young Traditional Boxers Association of Nigeria. To ga dai wannan wasa nan. To masu kallon mu, to ga dai wannan wasa nan.
Don Allah ka ɓarɓashe shi mu ƙara samo wani tuwo na ƙara ɗan ɗagu. Na gode ma shi ya mama in gudu maɗa a bana ofisa a kan jira.
To ga dai Bahagon 'Yan Sanda shi ma ya ƙara dai kewayowa, da dukkan alamu dai jiran wannan damban nasu yake yi. To ga dai wannan wasa nan.
Hago, ka shirya.
Ka dinga biyo ni, ka dinga biyo ni. To ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan, ayya, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan. Ga dai wannan wasa nan tsakanin Dogon Abu Malumfashin da dai Garkuwar Bahagon Shagon Alaba.
Yanzu ina Alhaji Alfahari. Na gode mai kuɗaɗen shanu. Na gode ma Alhaji Umar, na gode.
To masu kallon mu, Ramadan ɗin ne kuma yanzu da coronavirus, masu kallon mu. Masu kallon mu, a Shafa ne dai take yi wa Garkuwan Bahagon Musan Kaduna waƙa.
Ramadan mai wawa kora samar a daina ruga da ba hada. Samar.
Bahagon Zayyanan ya ce zai yi damba da ɗan daba tulan, kuma ga corona nan shi ma ya zo ya kama shi. Ga kuma Ramadan nan an ɗaura hannunsa. Masu kallon mu, a shafan kenan. To masu kallon mu, wannan wasa ga ciyaman nan za ku je yana magana.
An buga inda ɗan daba tula ya samu nasara. Don haka Bahagon Zayyana must do or die match ne gare ka. Must do or die match. Must do or die. Ɗan daba ɗan iska na lasa. Lasa shage.
To ga dai wannan wasa na masu kallon mu tsakanin Bahagon Zayyana da kuma ɗan daba tula.
Ba alin ba ta isan ka. Kaga zaki kenan. Kaga abinci.
To masu kallon mu, ɗan alin ba ta isakan ya ɗagawa kudu da arewan hannu
To ai kan
domin ya shigo wannan biki na ajan wato shi Rabe Bahagon Ibala.
Shi za a yi. Sai an yi shi. Eh, to.
To ga dai wannan wasa nan, kowa yana jinjina hannunsa, kowa ya riƙe hannu.
Duk kana iya da su. A wai ga mutu ba wai tsaro ne haka. Wai abu ba ka dame ka. Wai duk shi ne. Duk ba mu yan sanda shi ne. To, abin ba ta saka da gano ka. Babu Zayyana. Wani na. Wa.
Ɗan tsaya so nake
Wani babu yan sanda.
Ka kira
To. To, sauka ƙasa. Wannan dambe.
To ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan, ga dai ayya! Ayya! Masu kallon mu. Bahagon Zayyana ne ya kace ɗan daba tula. Ga ciyaman nan na gurmaɗan ya zo yana liƙa mai kuɗi masu kallon mu. Ga ɗan daba tulan nan ya ɗaga mutane hannu sun ɗauke shi. Ga kuma masoyin shi ɗan daba tulan ya liƙa mai kuɗi shi. To masu kallon mu, a shafan ne ya taho ga Bahagon Zayyanan, ga a shafan nan sarkin yaƙin mawaƙan damban yana maganar wato Bahagon Zayyanan yadda ya kashe ɗan daba tula.
Mai anguwa.